Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar rundunar Civil Defense ta tafke wasu matasa shida bisa tuhumar tono gawarwaki suna daddatse sassan jikinsu. Ita kuwa wata mata da bokanya ta yi wa ƙaryar cewar ‘yarta mai ya ce ta shiga halin tsaka mai wuya bayan da makota suka yi kukan kura suka damƙe ta sakamakon ƙona ‘yar tata da ta yi. Gwanin na iya shi ne a rana, gwanin ban iya ba kuwa yana inuwa abinsa. Wani matashi da ya addaba al'ummar unguwar Sagagi ya gane ashe shayi ma ruwa ne bayan da alkali ya aike da shi kurkuku. Za mu kawo muku labarin yadda aka zartar da hukuncin kisa akan waɗansu 'yan daudu bayan da aka same su da laifin jirkita halittarsu daga maza suka koma mata. Kaɗan kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Wani nazari da a yanzu masana a yankin arewacin ƙasar nan suka fara ankarewa da shi shine batun yadda gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta fara nuna wasu ɗabi'u da ke nuna cewar maganganun son kai da nuna fifiko ga wani yanki akan wani yankin ya fara nuna alamar cewar biri fa ya yi kama da mutum. Akwai tarin masana da 'yan siyasa da ke zargin cewar gwamnatin Tinubu ta tasamma mayar da yankin arewacin ƙasar nan saniyar ware, duba da yadda kamun ludayin gwamnatin ke tafiya. Yanzu haka wani binciken kwakwaf da jaridar Daily Trust ta gudanar a 'yan kwanakin baya ya gano cewar jihar Legas kaɗai ta caɓa da ayyukan da majalisar zartaswa ta amince mata wanda ya kai kuɗi zunzurutu har naira tiriliyan 3 da biliyan 900 cikin shekara 2 kacal na mulkin Tinubu. A cikin shekaru 2 na mulkin Tinubu, majalisar zartaswa ta amince da ayyukan naira tiriliyan 5 da biliyan 97 ga jihohin Yarabawa zalla, yayin da aka amincewa ayyukan tiriliyan 3 da biliyan 7 kacal ga yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. Guda daga cikin manyan ayyukan da jihar Legas ta more da shi shine aikin kwaskwarimar filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Ikko, wanda shi kaɗai aka ware wa naira biliyan 712. An daɗe dai ana gunaguni kan irin wannan salon son kai na gwamnatin Tinubu, wanda ya zama wani salo na naka sai naka, wanda har ta kai ƙungiyar dattawan arewa ta ACF ke kokawa kan irin wannan son kai muraran da ake wa yankin. Ko da yake dai ministan yaɗa labarai na Najeriya ya daɗe yana musanta cewar babu wani son kai ko fifiko da gwamnatin tasu ke nunawa akan wani yanki na ƙasar. Karfa mance jihohin Yarabawa gaba ɗaya su shida ne da suke da adadin mutane miliyan 46, yayin da yankin arewa maso yamma ke da mutane miliyan 62 da jihohi guda bakwai. Kaga ta ko'ina al'ummar yankin arewa maso yamma sun kusan ninka na yankin kudu maso yamman, baya ga tarin matsaloli da yankin na arewa ke fama da su waɗanda ko ba a faɗa ba an san sun ninka na wancan yanki na kudu maso yamma, inda daga can ne Tinubu ya fito. To amma me yasa ake ci gaba da wannan kashin dankali kan wannan yanki na arewa? Kuma yaushe ne al'ummar yankin za su fahimci inda bakin ya karkata, balle a ce sun gane inda yawun ke zuba? Za mu ci gaba da bibiyar wannan nazari gaba-gaba, tare ma da ji daga bakin wakilai da manyan kusoshin wannan yanki. To a yayin da duk da tarin matsalolin arewacin ƙasar nan da ke da rinjayen ƙuri'u, amma ake mayar da shi saniyar ware a gwamnatin Tinubu, bari shirin ya tsallaka zuwa jihar Gombe, guda daga cikin jihohin yankin na arewacin Najeriya, inda aka cafke wasu matasa da suka shiga makabarta cikin dare suka tono gawar wani wanzami suka ciccire sassan jikinsa. Sai dai sun bayyana sunan wani mutum da suka ce shi ne ya ba su kwangila akan kowannensu za a biya shi ladan aiki naira 500,000. Wakiliyarmu Khadija Ahmad Bayero tana da ci gaban labarin.
Rundunar ta bayyana cewa ta samu wannan nasara ne a dalilin wani kwanton ɓauna da ta yi a makabartar Gadam Arewa da ke ƙaramar hukumar Kwami a jihar Gombe. SC Buhari Sa'ad shi ne mai magana da yawun rundunar Civil Defense a jihar, ya ce sun kama mutanen ne a yayin wani sumame cikin dare lokacin da suke aikata wannan mugun alkaba'i. Wasu daga cikin waɗannan matasa sun bayyana yadda suke gudanar da wannan muguwar ta'ada, inda suka bayyana cewa wani mutum mai suna Aliyu Cindo ne ya ba su aikin cire idanun mamacin tare da yi wa kowannensu alkawarin naira miliyan 5.
Sai dai sun ce bayan kai masa sassan jikin, Cindo ya gudu ba tare da biyan su abin da ya yi alkawari ba. An gano cewa sun tono kabarin wani tsoho mai shekara 85, Malam Manu Wanzam, wanda aka binne a ranar 9 ga watan Satumba a makabartar Gadam Arewa da ke ƙaramar hukumar Kwami. Kakakin rundunar ya bayyana cewar waɗanda aka kama sun haɗa da Adamu Umar, Umar Jibril Aboki, Abdullahi Umar Dauda, Muhammad Isa Cindo da Manu Sale. Ya kuma ce da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kuliya.
To Allah ya kyauta ya kuma kiyashe mu da muguwar ta'ada. Daga Gomban kuma bari mu za ku kaɗan zuwa maƙociyar ta Bauchi, inda aka cafke wata dosoruwa wacce haka kawai wata bokanya ta zuƙala mata ƙaryar cewar wai 'yar da ta haifa mai yaci. Ita kuma ta ringa gana wa 'yar nan ta azaba ta hanyar ƙona mata maƙarfafa. Wakiliyarmu Firdausi Muhammad Kurmawa tana da cikakken bayanin.
Matar da ya ta ƙona ‘yarta ne ta hanyar amfani da cokali da ta sa a wuta, kuma ta sa ‘ya'yanta biyu suka taimaka suka riƙe yarinyar, ita kuma ta rinƙa ɗaɗana mata wuta a mutuncinta, wanda lamarin ya sa maƙwabta suka yi kukan kura suka kama ta tare da damƙa ta a hannun hukuma. Yarinyar dai ta samu rauni mai tsanani a dalilin wannan rashin imanin daga mahaifiyarta, inda yanzu haka take fama da wahalar yin fitsari da bayan gida. Tuni dai aka garzaya da ita zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi domin a bata kulawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, CSP Muhammad Ahmad Wakil, ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce kuma an kama mahaifiyar yarinyar da wata mai maganin gargajiya, Fatima Abdullahi, da ake zargi ta karɓi kuɗin ta kuma tabbatar cewa yarinyar mayya ce. Kwamishinan 'yan sandar jihar Bauchi, CSP Sani Omolori Aliyu, ya yi umarni a gudanar da bincike tare da tabbatar da adalci, yayin da rundunar take gargaɗin iyaye da su daina kai 'ya'yansu wajen bokaye.
To Allah ya kiyashe mu da toshewar basira. Daga Bauchin kuma sai gida Kano, inda kotun shari'ar musulunci da ke zaman ta ƙofar kudu ta zartar da hukuncin ɗauri na watanni 9 babu zaɓin tara kan wani matashi da aka ce guda ne daga cikin rukunin matasan da suka hana al'ummar Sagagi sakat. Kamar yadda za ku ji a ƙunshin rahotonmu na kotu daga bakin gogon naku Aminu Abdu Baka Noma.
Tun da fara da matashin mai suna Sadiq Turaki Ƙofar Na Isa ya gurfana a gaban kotu ɗauke takardar tuhume-tuhume har guda uku. Ɗaya daga cikinsu kuwa ita ce wadda ake tuhumarsa da haɗin baki domin aikata laifi da barazana da kuma sata. Lauyar gwamnati Barista Aliya Amin Yargaya ta karanto masa, kuma nan take ya amsa laifinsa. Alkali Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini ya kafa masa shi don kirari, ya kuma yanke masa hukuncin ɗaurin wata 3 babu zaɓin tara a laifin haɗin baki domin aikata laifi. Haka kuma a laifi na biyu zai ƙara kwashe wata 3 babu zaɓin tara. Haka ma laifi na uku shi ma zai ƙara kwashe wata 3 babu zaɓin tara, dukkaninsu a gidan gyaran hali. Kuma kowane laifi za a tsalala masa bulala 20 20, shi ya kama bulala 60 kenan. An dai same shi tare da abokansa, amma su ana zargin sun gudu su takwas da zuwa unguwar Sagagi cikin dare, inda suka dinga farfasa salab ɗin kwatocin unguwar suna cire rodukan ciki. Kuma dama bayan kama shi an samu salab ɗin an kuma yadda su unguwar.
To an gaishe ka Baka Noma. Har yanzu shafukan sada zumunta, musamman ma dai Facebook, cike suke da cece kuce dangane da yadda ake ganin an yi wa mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara Papa Lolo bayan karrama shi da digirin digirgir, wanda sai bayan an bashi aka gano ashe digiri ne na boge odar Kwatano. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilinmu Muhammad Muhammad Pindiga.
Tun bayan bayyanar bidiyon, mutane da dama sun fara bayyana ra'ayoyinsu, wasu sun taya shi murna, yayin da wasu ke ƙalubalantar sahihancin lamarin, suna mai zargin cewa an yi wa tsarin boko fyaɗe. Bayan haka, kwatsam sai jami'ar ta fitar da sanarwar cewa an shirya taron ne ta hanyar yaudara, ba tare da sani ko amincewar jami'ar ba. A halin yanzu dai, tambayar da jama'a ke ci gaba da jefawa ita ce, me zai kasance da matsayin wannan digiri ga Rarara? Wannan shi ne abun da ake ta kai ruwa rana a shafukan sada zumunta.
To Allah ya kyauta. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Baccin la'asar bacci ne da ke shan suka daga wasu daga malamai da ma wasu mutanen, inda ake ganin kamar babu albarka a cikinsa. To shin wai ma da gaske laifi ne mutum ya kwanta bayan la'asar domin taɓa ƙailula? Wakiliyarmu Hauwa D. Suleiman ta haɗa mana rahoto akan baccin la'asar da haramci ko illarsa ga lafiyar bani Adama.
Mutane da dama na kallon bacci da ake a lokacin la'asar a matsayin wani abu da ba shi da amfani ga rayuwa.
Wasu na ganin yana iya haddasa mantuwa da rage nutsuwa, yayin da wasu kuma ke alakanta shi da illolin lafiya kamar ciwon kai, kasala da kuma rikicewar tsarin baccin dare. A cewar su, wannan lokacin bai dace da hutun kwanciya ba, domin maimakon ya amfanar da mutum, sau da yawa yana barin mutum cikin gajiya da kuma rashin kuzari.
Ai ni idan na yi baccin la'asar na tashi, wallahi gaba ɗaya sai in ji jikina gaba ɗaya ya yi min nauyi, ya yi weak, gaba ɗaya sai in wuni cikin kasala ma.
Tab, ai ni wallahi ne baccin la'asar daɗi nike ji, zan ji komi ya wuce a tattare da ni wallahi kuwa.
Mun ji ta bakin wani malami a nan Kano, Malam Shehu Dahiru Fage, daga sashen koyar da addinin Musulunci na Malam Aminu Kano wato Legal, ya ce yin baccin zai iya kawo matsala tare da yiwuwar kawo hauka.
To malamai sun yi dogon bayani akan wannan, wanda yake da lafiya ya mai da lokacin la'asar bayan baccinsa, to akwai matsala, zai iya tashi ya samu hauka ma ko rikicewa ta tunaninsa. To kaga ba zai zargi kowa ba sai kansa.
Sai dai Malam Ali Dan Abba da shi ma malami ne a nan Kano, ya ce baccin la'asar ba shi da wata matsala, hasali ma makaruhi ne.
Malamai sun yi saɓani, akwai ɓangaren da suke ganin yin bacci bayan sallar la'asar wannan baya da wani aibu, to kuma akwai malaman da dama da suke ganin cewar akwai karhanci a cikin wannan yin baccin. Da yawa kamar malaman fiqihu sun riga sun karhanta yin wannan bacci bayan sallar la'asar.
Dr. Mahfuz Muhammad Adad likitan ƙwaƙwalwa ne a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya ce a likitance baccin la'asar ba shi da wata matsala ga lafiya.
Bacci a lokacin da ka ji shi ka yi shi, to ba shi da wata illa. Kuma bacci tsakanin la'asar babu wata illa da mutum zai samu, sai dai in ya baccin ya yi yawa ya huce awoyin da ya kamata ya yi, to shi ma wannan sai abin dubawa ne.
Duk da cewa likitocin sun tabbatar da cewa baccin la'asar ba shi da wata illa a likitance, amma malamai da sauran masana na yin kira da a guje shi domin makaruhi ne.
To Allah ya kyauta. Su ma wasu mutane sun koka ne bisa yadda suke cewar an sayar musu da tayar mota da sunan wani babban kamfani, amma kafin ta ci Talata da Laraba ta lalace. Wani abin mamaki ma sun ce sau da dama suna siyan waɗannan tayoyi, amma tun kafin a kai ga wani lokaci sai su ga sun lalace. Don haka suke zargin anya ba coge aka yiwo da sunan wancan kamfani ba. Wani abu da suka ce ya ba su mamaki shine sun buƙaci agajin hukumar lura da ingancin kayayyaki ta ƙasa wato SON, amma abin takaici wanda suke kyautata zaton jami'in hukumar ne shine ma suke zargin yana yin belin wanda ake zargi. Don haka suke roƙon shugaban hukumar na ƙasa da ya dawo da hankalinsa Kano, don kuwa an fara amfani da wasu da ake zargin ma'aikatansu ne wajen marawa sayar da jabin kaya gindi. Shamsuddin ɗan Azumi shine wakilin sayan wannan taya wacce aka sayar da sunan wani babban kamfani, amma kuma abin ya zama jalli joga. Don haka suke fatan mahukunta za su shiga maganar.
Akwai tayoyi da muka siya ni da ɗan uwana da Austin Tire. Mun siya bisa sharaɗin cewa wannan kamfani na Austin a duk tayan da ake kawo daga China babu mai ingancin ta. Kuma suka nuna mana wannan taya tana iya lasting har shekara 2 ko sama da haka. Ƙasa da wata 3 sai zama tayoyin sun yi developing matsala, ma'ana sun koɗe, sun ɗaɗe jikinsu, ta ɓare. Wasu daga ciki sun fashe. Mutumin da aka sa ya bincike, muna zargi a zarginmu yana da alaka da mutanen da muke tunanin. Har yanzu ba mu sami wani report ba daga ga abin da aka binkita aka tabbatar da shi. Wannan yasa muka ga bari mu bi wata hanyar don ganin ƙila za a yi mana adalcin da muka nema a yi mana.
Barista Sa'adatu ita ce lauyar masu korafi, kuma har ma sun shigar da ƙara gaban alkali. Ta yi mana ƙarin haske kan yadda zaman kotun a yau ya gagara.
Kotu ta ce to finally yanzu bari mu rubuta officially ga SON ta shigo maganan nan ta yi bayanin me authenticity na wa'annan tayoyin. Aka je aka rubuto, kawai a was surprise a duk ma'aikatan SON kawai muka ga Sim Murtala Sa'ad shine kuma yake yin wannan mata ɗin. Ya zo ya bincike, bai tuntuɓe mu ba, bai tuntuɓi clients ɗin mu ba, kawai ya rubuta report cewa tunda an riga ya amfani da wa'annan tayoyin, shi gaskiya tunda an riga amfani da shi ba za su iya sanin mai kyau ne ko mara kyau ne. Ai dama sai ya amfani da abu za a san ko mai kyau ne ko mara kyau. A sabantaka abu ai ba lalle ne gane ya ce abu ya lalace ko bai lalace ba. Har yanzu babu open, babu a'a akan wannan magana.
To shi ma dai Mr. Mike shine wanda ake zargin ya sayar da tayar jabu, ya bayyana cewar samsam ba jabin taya ya sayar ba, abin da suka buƙata ne aka ba su. Masu sauraro, tunda dai maganar ta je gaban alkali, za mu dakata a nan tare da kuma ci gaba da bibiyar yadda za ta kaya a kotun. To wannan kenan. Can kuwa daga ƙasar Pakistan an zartar da hukuncin kisa ne ga wasu 'yan daudu bisa samun su da laifin jirkitar da halittar jikinsu daga maza zuwa mata. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da ci gaban labarin.
Rahotanni daga ƙasar Pakistan sun ce an harbe mutanen ne su uku a birnin Karachi, kuma harbin ya bayyana cewa an yi shi ne a kurkusa ba a can nesa ba, a yin wani biki da a gabatar a jiya Lahadi a can birnin Karachin. An dai gano gawakin mutanen ne a gefen hanya, kuma alamu sun nuna cewa masu harbin sun kasance sun ƙware wajen iya harbi. Daga baya kuma aka binne su a makabartar yankin. Shugabannin gwamnatin yankin sun bayyana cewa dama dai doka ce mai tsanani a ƙasar ta yin auren jinsi. A yanzu haka dai 'yan sanda na ci gaba da gudanar da bincike don gano dalilin da ya sanya aka harbe waɗannan mutane da suka sauya jinsinsu daga maza zuwa mata.
To an gaishe ka Yusufa. Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Muhammad Tukur, wanda ke neman agajin ku ya bayan Allah bisa lalurar mafitsara da take damunsa. Mahukuntan asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam sun buƙaci a biya naira 85,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Kuɗin da ya ce ba shi da su, ba shi da dalilinsu. Sai kuma wata baiwar Allah mai suna Hasiya Alkasim, wacce ita ma mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke buƙatar naira 75,000 bisa ci gaba da kulawa da lalurar da ke damunta. Ta ce ƙarfinsu ya ƙare, da haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka. Sai kuma takardar neman taimako ta Gali Muhammad, wanda mahukuntan asibitin idanu na Maka ke neman naira 1,406,000 a gurinsa bisa aiki da za a yi masa a ƙwayar idanunsa. Shi ma ya ce ba shi da hali, kuma gashi yana dab da makancewa matuƙar ba a sami wannan agaji na gaggawa ba. Don haka shi ma yake roƙon bayan Allah a taimaka, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da haɗin gwiwar Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bisalam.